Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To, a yau insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo shirye-shirye abubuwan da ke inganta rayuwa da addini, wanda yake a baya can mun tattauna matsaloli da dama, tun daga matsalolin jinnu da mafarkai da kuma abubuwa na da ke hana mata haihuwa da aure kanshi da sauran matsaloli duka da suke damun al'umma. So a yau matsalar da muke so mu tattauna akan wata matsala ce da take damun mata, iyayena mata. So wannan matsalar ba kowace ba ce, ita ce matsala na infection ta sanyi. Wannan sanyin both side har maza yana damunsu, amma daga cikin illoli da yake yi wa mata da 'yan mata da su kansu matan aure, akwai matsala musamman na budewa na gaba na mace, wanda yake wannan abun ya jawo cece kuce sosai, musamman su kansu matan aure, yanayin yadda ba su iya gamsar da mazajensu saboda me? Sanyi da ya musu katutu ya zauna. A matsalar infection dai kowa kusan ya san alamomin shi, amma a taƙaice zan kawo wasu manya-manyan alamomi wanda gama gari ne, kowa ya san su kuma ya san shi ke jawo su. Daga cikin alamar infection akwai jin ƙaiƙayi a gaba kenan, sannan akwai fitar farin ruwa mai wari ko kuma wani abu mai danƙo kamar madara guda-guda. Daga ciki akwai ɗaukewar al'ada ga su mata, su kuma maza akwai ƙanƙancewan gaba da rashin ƙanƙancewa na gaba da rashin iya biyan buƙata kansu ga su maza. Daga cikin alamomi na infection akwai ɗaukewar sha'awa ga 'ya mace. So nan duk kusan alamomi ne. Akwai ciwon mara mai tsanani, rashin samun ciki ko kuma ɓarewan ciki, duka yana daga cikin alamomi na infection. So a nan wajen ga su mata, wanda dama mun sanya matsalan a kansu ne muke so mu tattauna da yadda za su magance wannan infection ɗin, ma'ana matsala na sanyi na mara. Ana iya samun shi a public toilet, sannan ana iya samun shi a gurare da dama. Sannan kuma miji idan yana da shi yana iya sanya wa mata da sauransu. So ga yadda za ku magance wannan matsalar idan ta same ku, ta sanya muku wayannan alamomin. Farko, idan akwai wayannan alamomin, za ki yawanta amfani da ruwan ɗumi da gishiri. Za ki sa gishiri, sai ki zuba shi sosai. Idan ruwan ya yi zafi ya huce yadda za ki iya shiga, sai ki shiga ki zauna, ma'ana sit bath kenan, ki dinga zama time to time. Sannan idan mace ta riga ta buɗe har tana buƙatar matsi, saboda idan ta buɗe ba za ta iya gamsar da mijinta ba da sauransu, kamar yadda muka yi bayani, za ta samu kanumfari, ta dinga sa ta samu standard wata buta wacce za ta tafasa kanumfarin nan da ɗumin shi sosai, a sa shi da dama daidai misali, sai ta yawanta tsarki da shi. To insha Allahu rabbi zai taimaka wajen matsewata. So idan kuma abubuwan sun yi chronic, ya yi worse, har ya ɗauke al'ada, ya hana zaman ciki, to dole sai kun tuntube mu, domin ko da mun faɗa muku magani a nan, ba lallai a samu yadda ake so ba. So za ku iya neman mu a ta nambar wayan mu. Sannan kuma idan wannan shine farkon shigowanka na wannan channel mai albarka na Mai Godiya TV, Kai ƙoƙari kai subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Duk yayin da muka saki sabon fa'ida, za ta zo kai tsaye ga wayarka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake cewa ku huta lafiya, sai kun ji mu a kashi na gaba.